Kuma kar mu manta, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa ya kasance a gare ku a manzo, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa da ahalinsa tsarkaka, wato akwai abin koyi, ma'ana shi ya zama muku abin koyi mai kyau ga duk wanda yake neman Allah, yake son Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman lahira, ma'ana neman abin da yake makoma mai kyau, kuma ya kasance mai yawan ambato na Allah subhanahu wa ta'ala. So shi wannan ambato na Allah subhanahu wa ta'ala yana da faɗi. Daga ciki akwai ambato da yake na abin da ya shafi wannan na baki, da kuma abin da ya shafi na zuciya, da kuma abin da ya shafi na aiki. Na baki shi ne sauran tasbihat da tahlilat da ake da sauran wa'annan azkar ɗin. Na zuciya shi kuma shine kasancewar zuciya a ankare da cewa tana a ƙarƙashin kulawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai ya zama ta yi taka tsantsan wurin shiga inda bai buƙatar ta shiga, da kuma yin ƙoƙarin lizimta wurin da yake buƙatar ta lizimta. Ma'ana babban zikiri shine kamewa daga saɓon Allah a yayin da ka tuna Allah. Ma'ana lokacin da ka zo aikata saɓo sai ka tuna Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka kame daga gare shi. To wannan shine babban zikiri. So haka zalika ambato na manzo, tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, yana daga cikin nau'in ambato na Allah subhanahu wa ta'ala. So a bisa wannan abin da muke yi, wato neman Allah muke da kuma neman kyakkyawar makoma. Wannan ayat tana daga cikin ayoyin da mu Shi'a Imamiyya muke aiki da ita wurin ithbatin isma ta annabi a komi, saboda wanda aka ce masa uswa, wato ƙudwa, ma'ana an sanya shi abin koyi, ma'ana ku kalle shi yadda kuka ga yana rayuwa haka ake buƙatar ku rayu. Da haka za mu kalli usulubin rayuwar annabi, mu kalli salo na rayuwar annabi, mu kalli ayyukan annabi da yadda yake tafiyar da rayuwa. Abin da ya hau kanmu shine wato ainihin koyi da shi. Shi ɗin nan manzo ne na Allah kuma ya zo da saƙon Allah. To shi yake tarjama wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. To ma damar Allah subhanahu wa ta'ala zai so mu yi ɗa'a, bai ƙaunar mu ga saɓa masa, yana son mu dawwama a kan tafarkin ɗa'a, to ba zai samu yin koyi da wanda zai iya yin sabo ba. Saboda ma'anar shi shine hakan zai warware abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke so. Mun san kuma abin da Allah ke so ba abin da ya isa ya ci karo da shi. To da haka zai zama uswa, ƙudwa, abin koyi da Allah ya sanya mana zai zama mi? Zai dinga abin da Allah ke so ne, zai dinga taharruki da motsi a abin da Allah ke so. Zancensa irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke so. Bal ma annabi ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bai magana daga son rai, duk abin da ka ji ya faɗa wahayi ne. Haka zalika a matsayarsa, a mauƙifi da ya tsaida na rayuwa a kowane ɓangare, irin nashi mauƙifi ake buƙatar ya zama mun ɗauka. So halin da ake ciki a wannan al'umma, muna da tsananin buƙata zuwa ga shi koyi ga annabi. Ma damar muna buƙatar mafita, to ya zama lazim mu dawo ma koyi ga annabi. Daga lokutan da ake raya abubuwa, ko da mutum bai mauludi, ko da mutum bai mauludi, amma za ka tarar da yana hawa mimbari, yana zama masallaci ya karantar da al'umma wato abin da ya shafi annabi. Amma abin da ya taƙaitu gare mu shine aiki. Musamman halin Mai muni da al'umma take ciki yanzu. To za mu lura halin da jahiliya ta farko ta kasance, hali na ƙiyayya da asabiya da gaba da sharri, wanda da annabi ya zo sai ya yaƙi wannan da usulubi mafi kyau. To duk waɗannan abubuwan yanzu sun dawo. Kai ka ce mu ba ma daga cikin al'ummar wannan manzo, domin da mun kasance daga ciki, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To da mun kasance wannan al'ummar din da take horo da kyakkyawa da take hani da mummuna a aikace, to da ya zama halin mu halin irin yadda annabi ke buƙata. Sai zama aikin mu da abubuwan da suke gudana yanzu suna kama da na jahiliyatul ula. Kaga kenan akwai lalura ta dawowa zuwa ga wato ainihin taɗibiƙin wato ayyukan da annabi ya fuskanci ire-iren waɗannan halayya ɗin ta abin da ya shafi mummunan zato da kowa ke ma wani, da ƙoƙarin mi kawo kyakkyawan zato, ma'ana ya yi ƙoƙarin haifar da yanayin kyautata ma juna zato. Saɓanin baya ko da ya zo ya tarar da mi ƙiyayya da gaba da faɗace-faɗace da ta'assubanci, har farko-farkon da'awa da wasu suka amsa masa suka zo har still suna da wannan ɗabi'a ɗin. Da ya tarar da wannan, tun da shi ya zo ne yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab, wato ya tsarkake su ya kuma koya musu, ya karantar da su abin da ya shafi littafi. To a babin taskiya sai ya zama sai da annabi ƙoƙarin raba su da mummunan zato wa juna da ta'assubanci da ƙiyayyar da take a cikin zukata. An kawo cewa a hadisi, wanda hadisin yana alamta cewa lokacin annabi idan yana zaune a cikin tsakanin sahabbansa, yana zaune, sukan zo suna ambaton junansu da abubuwa marasa kyau, suna kishiyantar juna ta hanyar yin maganganu marasa kyau ga juna. Wata rana kuma har su ɗauki labari su je su kai ma annabi. To wata rana manzo ya fito sai ke cewa la yuhaddithuni ahad bi shay'in haula ashabi, kada wani ya bani labari dangane da wani abin da ya shafi sahabbaina. Wato yana so ya ce la takthuru qawla su an ba'dikum ba'da indi, kada ku yawaita magana mara kyau a haƙƙin wasu a sashen ku da sashen ku a wurina. Kamar yadda yake cewa la yuballighuni ahad minkum an ahadin min ashabi shay'a fa inni ahabbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadr. Kada wani daga cikin ku ya bani labari wato akan wani sahabi daga cikin sahabbaina, kada ya kawo min tsegumi. Ina son ya zama na fita a gare ku, ina mai zuwa ina tunkarar ku a matsayin wanda ina zuciyata tana nan lafiyar ta kalau. Kaga dukkanin wani aiki da annabi ko tuba ka jiya ko wasu ire-iren waɗannan maganganu, ma'ana domin ta'alimantar da mu ne, ka koyar da mu da karantar da mu ga yadda ya kamata mu sa. Wato ishara ne kuma da cewa waɗannan maganganu ɗin suna sanya zuciya ta zama mara lafiya. To me zai sa mu aminta zuciyarmu ta wanzu a lafiya? Shine nisanta da yin katanga da wato sauraren ire-iren waɗannan abubuwa da kyautata zato a wurinsu. In ba mu mance ba, daga cikin misalan rashin kyautata zato da munana zato akwai abin da ya shafi haditha ta ifk, ɗaya daga cikin matan manzo lokacin dawowar su annabi daga wata tafiya, sai ya zama cewa wani uzuri ya fitar da ita, ta zauna ko bacci ko wani abu ya ɗauke ta, aka wuce aka bata. Ɗaya daga sahabbai su kuma shi kuma ya yi latti zai zo ya haɗu da wannan tawaga ɗin, sai ya ci karo da ita, sai kuma ya zo tare da ita. Ko da aka ankara ba a ganta ba, kawai sai surutu ya fara yaɗuwa. Surutu, zantuka marasa kyau.
Har ya zama cewa ana zarginta da alfasha. Aka yi ta yaɗa wannan, aka yi ta yaɗa wannan da sauransu. To sai Allah subhanahu ta'ala yake gargaɗi ga al'umma ga yadda ya kamata a ce sun mu'amalanci ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. Yake cewa laula istami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Wato misali, ya ku musulmai da muminai maza da mata, missa lokacin da kun ka ji wannan rumors ɗin, labari ɗin, ba ku kyautata zato ba. Ce ai insha Allah takhallufin barin ta baya da aka yi khair insha Allah. Amma me yasa kuka muna na zato? Kuka riƙe abin da yake ƙarya. Yake cewa walaula iz sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtan azim. Wato me yasa lokacin da kuka ji irin wannan ba ku ce wannan abu ba ne ƙirƙirarren abu? Kaga Allah subhanahu wataala yana gargaɗin kyautata zato tunda ba su da cikakken labari, ba su da tabbaci. To sai yake cewa ya izukumullah an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana yi muku wa'azi, yana yi muku nasiha, kada ku maimaita irin wannan abu a kowane irin labari aka zo, ka ku maimaita ire-iren wannan shigen matakin da kun ka ɗauka in dai ku muminai ne. Kaga wannan sharadi ne na imani. Ana ishara ne zuwa ga cewa ba mu kulle ƙofa da duk wani abu da zai muna na zato, mu kyautata zato ta hanyar tasarrufat ɗin juna da suke yi yau da kullum. Motsi in ba mu gane ba mu nemi sani, in har dole ya zama lazim sai mun sani, ba mu yi hukunci ba. In kuma babu dole ga mu sani ba, babu dole ga sai mun sani ne, sai mu kau da kai, mu kyautata zato mu tafi. To haka zalika manzo ya yi ƙoƙarin kau da wannan hali na mummunan zato don ya zama zukatan al'umma sun zama fes. Haka ya yi ƙoƙarin wato raya shu'uri na mas'uliya tsakanin musulmai da musulmai, ma'ana su ji cewa kowane su wato ɗan uwan sashi da sashi ne, akwai taimakekeniya a tsakaninsu. Ya yi ƙoƙarin mai haɗa abuta a tsakaninsu tare da kuma ƙoƙarin yaɗa soyayya a tsakaninsu don me? Duk don a kauda wato irin ko in kula da mutane suke yi da junansu. Sai ya zama halin da annabi ya haifar yana haifar da ko da wani ya shiga yanayi za a sani, za a kai mishi ɗauki. To yanzu akwai wannan, za ka ga babu wannan. Lokacin tsanani ma lokacin ake gudun mutane, amma shi kuma annabi yana ƙoƙarin ya zama lokacin tsanani muna ta'awun da taimakekeniya a tsakaninmu. Wata rana ɗaya daga cikin mutanen karkara sun zo, ya zo zuwa annabi, sai su annabi suna zaune ta shi da sahabbansa, yake tambaya annabi wani abu ya bashi wani abu, ma'ana yana neman taimako daga annabi. Aka kawo cewa ya ɗauka ya bashi ko dai kuɗi ko kuma abinci ko sutura. Bayan annabi ya yi mishi kyautar wa'annan kaya, sai annabi ya ce masa, wannan yayi an kyautata maka? Na yi maka kyautatawa, ka yadda? Yanzu sai mutumin yake cewa annabi da dukkan saraha ba tare da wani mujamala ba, cewa baka taimake ni da komi ba, wannan abin da ka aikata ba abin da ka aikata min kyakkyawa, wannan ba ma komai ka bani ba. To wannan abin da ya faɗa da sigar da ya bayanin ya taɓa sahabbai. Dukkansu sun yi fushi.
Wasu har sun so su yi martani gare shi, sai Annabi ya dakatar da su. Annabi ya ce musu, la sha'ana lakum bihi, babu ruwanku da shi, ni zan gyara al'amari. Annabi ya ɗauke shi ya tafi da shi zuwa gida. Aka kawo cewa sai Annabi ya ɗauko ya bashi daga abin da ya bashi ɗin mai yawa. Bayan an bashi aka ƙara mai, sai Annabi yake cewa, yanzu ka yadda ka natsu da abin da aka ma? Sai ke cewa na'am. Nan take sai ya ji kunya daga kyautatawa da Annabi ya mishi. Ya bayyana ma Annabi dukkan farin ciki da tabjili da girmama Annabi akan cewa ya ji daɗin wannan abin da Annabi. Nan take manzo yake ce mishi, to bayan wannan, kafin wannan lokacin ka faɗi wani abu a gaban sahabbai kuma ya haifar da wani abu a cikin zukatansu, sun suna cikin kunci, sun fusata. Shin kana so mu zo wurinsu ka bayyana a gabansu irin abin da ka bayyana a gabana yanzu na jin daɗi, don ya zama ka yaddar da su, ka gyara halinsu da suke wato ciki hali mara kyau da ka su a ciki? Ya ce na'am ya Rasulallah. Nan take Annabi ya ɗauke shi suka kama hanya suka tafi. Annabi ya ce ɗan uwanmu ɗan karkara, muna tunanin cewa ya yadda da mu. Sai Annabi ya ce masa, to in ka yadda da mu, ka gaya mana haka ne. To nan take ya tsaye yana ta yabo ga Annabi tare da bayyana irin karamcin Annabi da jinƙan Annabi. To sai zama zukatan sahabbai sun warware daga wannan halin da suke ciki. Sai Annabi yake ce musu bayan sahabi shi wannan balaraben karkara ɗin ya wuce, yake ce musu haƙiƙa irin wannan balaraben kamar raƙumi ne wanda ya gudu daga garkensa ya bar mai kiwonsa, ta kuma rasa inda za ta ce, ga ta cikin sahara ga yunwa. Ya ce to ku kuma sahabbaina, maimakon ku riƙi wannan raƙumi ɗin ku maida shi zuwa ga ahalinsa, sai zama kuna yi masa hujumi, kuna korarsa da kuntata masa. Yake cewa to ai wannan aikin naku ba abin da zai ƙara masa face ƙara gudu da kuma tsoron da yake ciki, sai ya zama kuma ya wahala a kama shi, ya wahala a kama shi. To don haka ni kuma ba zan bakku ku kore shi ba, shi wannan sahabi ɗin. Da haka sai Annabi yake cewa, sai ya ce irin haka ku dinga mu'amalanta su da soyayya da kyautatawa don ya zama cewa ya to irin wannan halin Annabi ya yada daga cikin al'umma da ya zama suna shi'urin abin da kowa ke shi'uri da ƙoƙarin kuma kulle ƙofa wadda ta buɗe na samuwar rashin muhimmantar da juna.